Wato idan an dafa a ɓoye, ba zai taɓa yiwuwa a ci a ɓoye ba. Babban abin da ake kullawa a ƙasar Amurka da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ya bayyana ga hukumomin ƙasashen Iran da kuma wato ƙasar Amurka. Duk da cewa shi mahaukacin kare Donald Trump yana da interest na shi ma a ci gaba da yaƙi, amma dai kun san da cewa yana fuskantar matsin lamba daga hukumomi a ƙasar Amurka, tun daga majalisar wakilai da sanatocin Amurka, sannan kuma da masu faɗa aji. To amma sai dai ana amfani da influencers masu aiki da kafafen sada zumunta domin su ci gaba da campaign akan wannan buƙata ta ci gaba da yaƙi tsakanin Iran da ƙasar Amurka. Duk da dai su 'yan ƙasan sun kasa yadda da alfanun yaƙi. Har yanzu ƙasar Amurka bata yadda da cewa akwai wani alfanu da yaƙi zai haifar musu a tsakaninsu da Iran, wato su 'yan ƙasar kenan. Duk da cewa wasu daga cikin gwamnati suna rubuta wutar gaba cewa a je a ci gaba da yaƙi. Amma a halin yanzu an samu rabo kai tsakanin shugaban ƙasar Donald Trump da mataimakin shi JD Vance, wanda shi JD Vance yana da alaka ko kuma aƙidar cewa ba za a ci gaba da yaƙi ba tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Ya ce ba za su jefa rayuwar sojoji sama da 150,000 a cikin matsala ba. Sannan sojoji sama da 150,000 ɗin da ake zargin za a tura ƙasar Iran domin su afka, domin su sassaita halin da ake ciki a ƙasar Iran, su yi clearing wato leadership na ƙasar Iran. Ya JD Vance ya soki wannan lamiri, ya ce ba wai sojoji 150,000 ɗinmu ne za su canza makomar ƙasar Iran ba. 'Yan ƙasar Iran ne suke da dama su canza makomarsu. Wato idan sun ga tsarin mulkin su da abin da ke faruwa a ƙasar su yanzu bai musu daidai ba, sai su canza. Idan kuma sun ga abin da ke faruwa a ƙasar su ya musu daidai, su ci gaba da zama a haka, amma ba hurumin ƙasar Amerika ba ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya, wannan ita ce duk wani mutum da zai gaya maka gaskiya magana da zai gaya maka kenan. To amma ana samun ƙasar Yahudawa tana amfani da biliyoyin daloli domin a biyan mutane su ci gaba da ruruta wutar gaba, sannan kuma su kawo masulhun da ake tsakanin Iran da ƙasar Amurka wato matsala, kar su taɓa bari ya yiwu. Saboda idan har aka yi sulhu, ita kenan ƙasar Yahudawa ta faɗi, muradin ta na mamaya ba zai yiwu ba. Ita kuwa ƙasar Yahudawa ba ta da wani abin da ke buƙata face mamaya. In kowa zai mutu a duniya, sai ta yi mamaya, sannan kuma sai ta yi handama. To yanzu dai ana tsammanin cewa tunda har wannan asiri ya fita, kuma aka ce za a gabatar da hujjoji ga duniya domin su san masu ɗaukar nauyin ci gaba da yaƙin tsakanin Iran da ƙasar Amurka, to tabbas akwai mutane guda biyu da ake zargi, da Kushner da Witkoff, wa'inda a halin yanzu suna da zargi mai ƙarfi akan su na cewa kullum suna waya da Benjamin Netanyahu akan yadda za a samar da matsala tsakanin Iran da ƙasar Amurka, sannan kuma kullum suna magana da wato Mossad boss, wanda shi ma yana tsara masa yadda za a yi a samu matsala da farraka domin duniya ta ci gaba da shiga wani hali, domin kawai biyan buƙatar wato ƙasar Yahudawa, wanda ita a halin yanzu kuma ƙasar Amurka, Donald Trump ne kadai da wasu 'yan tsiraru da sanatan da ya mutu shekaran jiya, su kadai suke goyon bayan ci gaba da yaƙi tsakanin Iran da ƙasar Amurka. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gaba ɗaya. Yanzu wanda mataki ya kamata a ɗaukar wa'annan annamiman guda biyu wa'anda suke ƙara zuzuta gaba tsakanin Iran da ƙasar Amurka, wanda su ba su son a sulhunta? Har ko kuma section. Allah ya samu dace.
A ci gaba da ramukan gayya da Jamhuriyar Musulunci take yi a cikin daren nan, ta sake kai wasu manya-manyan hare-hare, amma a Bahrain, inda ta kai wani sansanin sojoji, kuma ta dinga bin tana wato ta dinga harba manya-manyan missile a manya-manyan benayensu, wa'inda aka tabbatar da cewa sojoji ne, wato sojoji ne masu kula da wannan bada ɗin da kuma shige da fice da kuma guraren sadarwa da kuma manya-manyan sojoji wanda ake tura su yaƙi, wanda wato ta dinga bi tana rushe wa'annan manya-manyan benayen masu hawa biyar, shida, bakwai wanda suke zagaye da wannan sansanin sojojin na ƙasar Bahrain kenan. Abin bai tsaya a nan ba, bayan ta bi ta lalata dukkan benayen da ta tabbatar da cewa akwai ma'aikatan ƙasar Amerika a wannan gurin, kuma ta je ta ci gaba da kai manya-manyan hare-hare inda aka ajiye manya-manyan sojoji a manya-manyan jiragen yaƙi na ƙasar Amerika a Bahrain kenan, wanda ɓoyayyen guri ne, kuma Jamhuriyar Musulunci ta binciko shi kuma ta lalata wannan jirage, wato F-15 da F-13 a wannan fili na Bahrain, kuma ta yi muguwar ɓanna. Me yasa Jamhuriyar Musulunci bata kai hari kan jiragen ba da kuma kan wasu abubuwan da aka tabbatar da cewa muhimman gurare ne wanda aka ɓoye shi? Amma Jamhuriyar Musulunci sai ta fara assassinating ɗin sojojin da suke wannan bada ɗin da ma'aikatan da suke wannan bada ɗin. Me yasa? Damar Jamhuriyar Musulunci a ɗazumin kawo muku labarin cewa ta gaya musu cewa iyayen yara su yi kuka, wato su zo su ɗauke yaran su fa a nan yankin Middle East. Idan ba su ɗauke yaran su ba, to fa za a maida musu su a akwatunan gawa. A yanzu dai magana nake muku, har yanzu ba a tabbatar iya adadin waɗanda suka mutu a wannan gurin ba, amma abin da yake cikin wannan filin da jiragen da kuma su wa'annan ma'aikatan da suke kula da wannan sansanin sojojin ga baki ɗaya, ana tunanin cewa Jamhuriyar Musulunci ta gama da shi a daren yau, saboda dama mun gaya muku cewa za ta ɗauki fansa iya fansa game da hare-haren da ake kai mata. A yanzu nan ma ana nan ana fafatawa a wannan yankin da kuwa da ƙasar Amerika ta ƙudure cewa sai ta same shi, in ma bata same shi ba, sai ta buɗe wata hanyar da take ganin cewa za ta tura yaranta domin samun nasara. Sai dai mu san wane yaranta za ta tura ba. Yanzu dai gashi ana nan ana bin yaranta ana ta kwantarwa, ba mu san wane yaranta za su zo ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Allah ya ɗaukaka Musulunci ya kaskantar da kafirci.
Ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da
Wato a cikin 'yan kwanakin na akwai wasu feji da naga mutane suke ta tattauna akan cewa idan an lura, Iran yanzu ba ta kai wa Isra'ila hari sai ƙasashen Larabawa. Saboda haka yana nufin cewa Amurka suna amfani da Isra'ila, suna amfani da Iran ne domin wargaza zaman lafiya da yake yankin Middle East. To amma abin da mutane suka manta su faɗa ma kansu shine, a tashin farko idan kana so ka amsa wannan tambayi, sai kaga cewa Iran ifa tun kafin fara yaƙin nan ta ce duk ƙasan da aka yi amfani da ita aka kai mata hari, za ta mayar mu wannan ƙasan hari. Saƙon is very simple. Kada a yi amfani da ku a kawo min hari. Idan aka yi amfani da ku, zan kai muku hari. Kuma da kuke wannan magana, har Isra'ilan ai Iran bata bari ba. Saboda menene ya jawo wargajewan yarjejeniyar MOU? Memorandum of Understanding, abin da ya jawo wargajewansa shine Isra'ila ta je tana cakalan Hezbollah a Lebanon. Ba ma Iran ɗin ta taɓa ba. Iran ta kai mata hare kuma ta rufe Strait of Hormuz. Abin da ya fara wargazar da abin kenan. Bayan ya kawo wargajewan MOU ne sannan Amurka ta kai harare cikin Iran. Da ta kai harare cikin Iran, sai ta yi amfani da ƙasashen Larabawa makwabtan Iran ta kai wannan hararen. So idan akwai wanda zaka ga laifinsa, su ƙasashen Larabawan da ake amfani da ƙasashen su, su ya kamata su ce to mu ba za a yi amfani da ƙasashen mu ba. Suna yin haka, shikenan Iran kuma sai a ce to in ta kai musu hari, sai a ce to me dalilin da sa Iran yanzu kuma za ta kai musu hari? Amma da ƙasar sun ake amfani ake kawai Iran hari, me yasa kake tunanin ba za ta kai musu hari ba? Kana tunanin wai ana amfani da Iran? Ana amfani da su ƙasashen Gulf ake kawo rashin zaman lafiya a yankin su. Kuma ba ma amfani ba, su suka gayyato rashin zaman lafiyan tun farko da suka gayyato ƙasa irin Amurka da Isra'ila yankin su tana faɗa a ji. Su suka fara gayyatowa. Da ba wayannan ƙasashen Gulf, su Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Kuwait, UAE, da a ce ba su amince da Amurka tun farko ba, wannan faɗin da babu shi. Me yasa za ku gayyaci wanda ita take dictating muku tattalin arzikin ku, yanda za ku yi kaza? Ya da ai haka? Ita ta saka wayanda ba musulmi suka fara shiga Maka, ita ta saka aka fara sai da giya. Kwana kwanan nan ma an fara magana raɗaɗin cewa wai Saudi Arabia ta amince wayanda suka yi auren jinsi suna shigowa cikin Saudi. Su suke dictating musu. So Iran din ita kaɗai take so ta kalubalance wannan mulkin mallaka da ake musu a wannan yankin. So idan ba aka yi nasara ba, Iran ba iyakanta ta taimaka ba, dukkan yankin ta taimaka, saboda za su samu freedom. Amma still su sun kasa gani. Saboda me yasa? An je an takunkume su da irin rikice-rikice irin su na Epstein file. Suna tsoron Amurka yanda kasan Allahnsu. Foreign minister Rasha sanda ya fito ya faɗa, ya ce shi yana yanda shugabannin Laraba suke tsoron Donald Trump, ba su tsoron Allah da suke claiming suna bautawa. 'Cause ya ga me ya gani, da zaran Trump ya yi magana an wuce wurin ko ka gane. So su munafurcin su a wurin shine babban matsalan da ake samu. Ba Iran ba ne problem din a wannan wurin, su ne matsala, su ne matsalan, shine gaskiyar magana. Kuma Iran kan ina ta bar Isra'ila ma? Akwai wanda ma duk yankin na ba wanda ba a ba gaban da ya kai Iran da Isra'ila ƙarfi a wannan yankin, babu shi. Ba gaban da ya kai shi ƙarfi, saboda tun farkon wannan yaƙin zuwa yanzu babban rikicin da Iran take barazana shine ita ta share Isra'ila a bayan kasa. Ko ba shine rikicin ba, Isra'ila kuma tana son sai ta ga bayan Iran. Saboda me yasa? Iran ita ta hana Isra'ila ta mallaki Middle East yanzu. Inda ba Iran, da Middle East mallakin Isra'ila ne, ba wanda zai hana. Wai Pakistan kake tunanin za su hana? Pakistan da su karan kansu da ya answerable to America wasu fiskoki, ana ba su kuɗi da makamai su zaga su je su yaki Afghanistan. Wai bai san da wannan ba? So su ma at some point they are answerable. Ka je ka ga asalin prime minister da su 'yan kasan suke so, rufe shi aka yi, Amurka ta sa aka rufe saboda baya son Amurka a wannan yankin. Sai aka ɗaura puppet. Duk wanda kaga Pakistan suna yi, still suna answerable to Amurka ne. Amma alakan su da Iran din na da ƙarfi, kuma sun san rashin alakantuwansu da Iran din su zai cutar. Shi yasa ka ga ma suke bin Iran din haka. Kai, rikicin da yake wani wurin Allah ne kawai zai kawo ƙarshen su. Amma na gaya ma ƙasashen Gulf ɗin nan ba yanda kai kake son su da arziki su tashi su farka su ga gaskiya fa, su ba haka suke gani ba. Bari ka jin gaya ma, munafukai ne na fitan hankali. Wasu ku su mun DM wani duk wani abu da ya shafi Saudi ba na faɗin alkhairin Saudi. Yalla boy, ni ina kawo sharhi akan wannan yaƙin da in particular nake muku sharhi, abubuwan da yake faruwa a yankin Middle East. Kuma a wannan gaban ba su da wani abu da zan fito in yabe su akai. In aka zo wani fanni, maybe in suka yi taka rawan gani za mu fito mu faɗa. Amma a wannan abin da ake ke faruwa, ta yaya kake so dole hina kwakulo abin da babu shi na yi? Laifin su ne. Ta yaya kake son sai na wanke su? To Allah ya samu dace kawai.
A yanzu yanzu nan ƙasar America tana kai wasu hare-hare a kudancin Iran kenan, wato a Chabahar da Kungan da Kangan da kuma Kuluchat, wanda suke kudancin Kurdistan kenan. A yanzu yanzu nan ana jin hare-hare wanda ƙasar America da bata daddara ba, still tana ƙara kai hare-hare a cikin daren nan. Duk da dai air defense yana ta ƙoƙarin karewa, al'ummar yankin gurin sun ce suna jin karan fashe-fashe. A bisa dukkan alamu abubuwan kariyan Jamhuriyar Musulunci yake ta ƙoƙarin karewa, inda ƙasar America ta ɗau alƙawarin cewa wa'annan garuruwan guda takwas ko ce guda 10 sai ta yi ƙoƙarin ƙwace su. Domin mi? Domin ta samu nasarar ƙwace bakin ruwan Hormuz ga baki ɗaya. Abinda ban sani ba shine, ko da za su ƙwace wannan garuruwan, ba fata muke ba, duk da Jamhuriyar Musulunci tana dukan su iya duka, ko da za a ce Jamhuriyar Musulunci za ta ɗauke makamanta da air defense ɗinta da abubuwan kariyanta na ƙoƙarin kare bakin ruwan Hormuz, ta ɗauke su ga baki ɗaya ta koma wani gurin daban, to ba sai su ƙwace wannan yankin ba, kuma jirgi bai isa ya wuce ta bakin ruwan Hormuz ba. A ƙasar America a cikin 'yan kwanakin nan ta ƙware, ko kuma mu ce ta dage da kai manyan hare-hare guraren nan gabaki ɗaya, wanda guraren nan kusan guda, garuruwan nan kusan guda bakwai zuwa guda 10, wanda a kullum ta kai hari, Jamhuriyar Musulunci sai ta mai da murtani daga inda harin nan ya fito. To dai a yanzu cikin daren nan ana ta jin karan fashe-fashe a wannan yankin. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, a sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a, Allah ya ba su nasara, kuma Allah ya ba su ikon nasarar da suke so su yi akan wa'annan bangarori, wannan gurare. Allah ya dakatar da shi, ita kuma Allah ya ba ta nasara a duk lokacin da ta kai.
Wani babban al'amari yana shirin faruwa a ƙasar Amerika, inda aka samu cewa akwai munafukai a cikin gwamnatin Donald Trump waɗanda suke ƙara ruruta gaba tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, kuma waɗanda ba su fata a samu zaman lafiya tsakanin ƙasashen guda biyu. Wannan zargi ne mai ƙarfi da mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya gabatar ma duniya. Sannan ya ce ƙasar Iran a shirye take da ta hitar da wato hujjoji ingantattu. Sannan ya ce shi ma yana da wasu hujjoji ingantattu zai bayyana ma duniya. Wato JD Vance ya sanar da cewa tun ranar da aka je wurin tattaunawa tsakanin wakilan ƙasar Amurka, wadda shi JD Vance ɗin yake jagoranta, da wakilan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma masu shiga tsakani a ƙasar Switzerland, wanda ita ƙasar Pakistan tana ɗaya daga cikin masu shiga tsakani. Wato ƙasar Iran ta miƙa ma wato shi JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, wani saƙo na sirri wanda suke tabbatar da gamsassun hujjoji na cewa wato wasu manyan mutane a ƙasar Amurka, kuma a cikin gwamnatin Amurka, har da tsohon mai ba shugaban ƙasar Amurka shawara, wato da Kushner da Witkoff, waɗanda suke ma wato tattaunawar tsaro da zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran kafa angulu. Sannan waɗannan mutane guda biyu wakilan ƙasar Yahudawa ne. Wato akwai hujjoji ingantattu da suke tabbatar da cewa kullun sahiya sai waɗannan mutanen guda biyu sun yi magana da Benjamin Netanyahu akan yadda za a kawo cikas ma zaman lafiya tsakanin ƙasar Iran da ƙasar wato a Amurka. Sannan kuma sai sun yi magana da shugaban wannan hukumar leƙen asirin ta Isra'ila, wato Mossad. Wato suna kashe biliyoyi, wanda akalla yanzu akwai record na sama da dala biliyan 9 wanda aka bayar cin hanci daga ɓangarorin wato wasu a 'yan influencers da masu faɗa aji a cikin gwamnatin ƙasar Amurka ta Donald Trump, da kuma wasu wato hukumomi a Jamhuriyar Musulunci ta Iran ma an masu tayin wa'annan kuɗaɗe domin kawai kar a zauna lafiya, domin kawai kar a tattauna. To kun san ita Iran bata iya munafunci ba, ita Iran bata iya cin amana ba. Duk da suna yaƙi da ƙasar Amurka, amma ba zai hana su gaya ma Amurka gaskiya abin da ke faruwa ba. Wato JD Vance yanzu ya tabbatar da wannan zargi, sai dai shi mahaukacin kare Donald Trump ya ƙaryata, ya ce shi bai yadda ba. Amma dai a halin yanzu mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance da kuma ita ƙasar Iran sun ce za su fara fitar da wato hujjoji sanka-sanka ga al'ummar duniya domin su shaida abin da ake kitsawa, domin kar a samu jituwa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka kenan. Wanda a halin yanzu muna jiran hujjoji a bayyana muna domin mu tabbatar da wannan zargi da ake yi. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gaba ɗaya. To amma a ganin ku akwai yadda za a yi mataimakin shugaban ƙasar Amurka su kutum da ita da shi da ƙasar Iran su yi ƙarya akan abin da yake ba gaskiya ba? Ko kuna ganin wannan zance gaskiya ne? Wani ɗuku kuma section. Allah ya sa mu dace da
Wannan da kuke gani wani tafkeken gini ne a babban birnin Iran, wato Tehran. Kai wani tafkeken allo ko kuma tafkeken banner ko hoto na gawan shugaba Trump a cikin akwatin gawa, wanda aka sa shi a babban birnin Iran din a wani shatale-tale kenan, gaban shatale-talen, wanda wannan hoton kafafen yada labarai da dama na duniya, Fox, CNN, CBS, BBC, ba wanda bai ɗauka ya sa ba. Bayanan ma da ke fitowa daga fadan White House, shugaba Trump na Amurka ya ga hoton wanda gwamnatin Iran ta sa aka yi shi. An ce ya kai faɗin wurin mita nawa. Shugaba Trump na Amurka aka yi hoton gawon shi, allon gawon shi aka sa, kuma al'amarin ya zamanto da mugun rudani a gare shi.
Wanda an ce zuwa an jima akwai magana fira na musamman da mai magana da yawun fadan White House din za ta yi akan wannan allon sun ce na cin mutunci da wulakanci da aka yi ma shugaban Amurka, wanda a daidai lokacin da ake lugudan wuta tsakanin Iran da ƙasar Amurka, Iran ɗin ta kai munanan hare-hare a wasu wurare da sansanoni. Gashi nan zan sa abubuwa da dama mallakin ƙasar Amurkan a yankin da kuma wanda suke kan teku. Akwai jiragen yaƙi na ruwa na Amurka da aka lalata, kuma ita ma Amurka ta kai hare-hare a wurare na sojoji na Iran da daman gaske. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. To an dai ce gaskiya shugaba Trump ya fusata ganin gawan shi a babban birnin Iran na Tehran. An yi display, an nuna mu duniya, gashi nan a kwance ga kan
A ɗazu da rana ƙasar Amerika ta kai wasu hare-hare a wannan yankin da ta ci gaba da kai hare-hare a yanzu yanzu nan, amma Jamhuriyar Musulunci ta kai wasu manya-manyan hare-hare a Kuwait. Kun ga yadda ta ƙara da gargaza guraren ƙasar Amerika da kuma wajen bayanan sirri na satar sirrin, wajen bayanan sirri inda ta jibge sojojinta da kuma makamanta, inda Jamhuriyar Musulunci ta daki wannan gurin ta tayar da su. Wato Jamhuriyar Musulunci fa ba ta barin ko ta kwana, inda sai kai mata sai ta kai, kuma inda za ta kai din su kansu ba su taɓa tunani ba. Yanzu ma sun ma fidda tsammani suna da wata mafaka ko kuma wata maɓoya a yankin Middle East gabaki ɗaya da za su kai hare-hare, babu shi. Sun tabbatar da cewa idan suka fito da wani gu, to Jamhuriyar Musulunci sai ta daki wannan gurin. In ma ba su fito da shi ba, sai ta daki inda ma ba san da shi ba. Saboda haka wannan harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai ne a Kuwait, wanda kuma ta samu gagarumin nasara, wanda ana tunanin cewa akwai sama da sojoji 600 a wannan gurin, kuma Jamhuriyar Musulunci ba ƙaramin banna ta yi a wannan gurin ba, amma sun kasa fitowa su gaya duniya cewa ga abin da ya faru a wannan gun. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a.
Amerika ta kai muggan hare-hare ƙasar Iran yau da sanyin safiya Alhamis. Wato yau da sanyin safiya Alhamis ne, ranar 16 ga watan 7 na 2026 da muke ciki, aka samu rahoton wasu muggan hare-hare da ƙasar Amurka ta zarta a arewacin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan hari da ya shafi muhimman gine-gine da abubuwa masu muhimmanci a ƙasar waɗanda suke a yankin biranen da suke arewacin wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan kuma a cikin lokaci guda ƙasar Amerika ta ƙara kai hare-hare akan wani jirgin ruwa da ya zo ya gitta, wanda ƙasar Amerika ta zargi cewa wannan jirgin ya so ya kutsa a shingen da ta dasa a bayan mashigin Hormuz. Wato ka kun san cewa bayan Iran ta kulle mashigin Hormuz, ita ma ƙasar Amurka ta sa naval blockade a mashigin Hormuz din daga bayan wato na ƙasar wato Iran. Wannan shine rahoton da muka kawo a halin yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sanyin safiyan nan ne muke samun rahoton cewa ƙasar Amurka ta zartar da muggan hare-hare na rashin imani a wasu yankuna na arewacin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, biyo bayan yaƙe-yaƙen da suke faruwa da kai farmake-farmake da biyo bayan su da martane-martane da ɓangarorin guda biyu suke yi. An shafe sama da mako ɗaya bayan dawowa yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, inda kowanne yake iya baki ƙoƙarin shi wurin ganin cewa ya farmaki sansanonin soji, gine-ginen gwamnati, sannan kuma da abubuwan amfani na 'yan ƙasar waɗanda su ɓangarorin guda biyu suke kaiwa. Iran ta sanar da kai martane-martane biyo bayan harin take zargin ƙasar Amurka ta kai mata a makon da ya gabata, wanda ta sanar da ta lalata sama da sansanonin sojojin Amurka bila adadin da suke yankin Larabawa, sannan kuma tama wato ƙasar Amurka da ƙawayenta da suke haɗaka domin ƙaddamar da hare-hare ga ƙasar Iran wato barna ta inna naha. A halin yanzu ita ma Iran tana fuskantar barazanar hare-hare daga ƙasar Amurka, ta inda kullum Amurka take sanin cewa tana yin lugude na wuta zuwa ga ƙasar Iran din. To amma dai wannan na safiyar yau Alhamis ɗin nan ya ɗauki hankalin al'umma, ta inda wato hukumomi suka tabbatar da kai hare-hare da ƙasar Amurka ta kai a arewacin wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, da kuma wani hari da aka kai a mashigin Hormuz akan wani jirgin ruwan da aka lalata shi sanadiyar Amurka ta zarge shi da yunkurin keta alfarman mashiginta ko kuma wato a shingen da ta sa a yankin na mashigin Hormuz. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Idan dai har muka gama haɗa muku rahoto wato na abubuwan da suka faru, za mu saka muku da shi kai tsaye insha Allah. Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara akan barazar da ke fuskanta a halin yanzu. Allah ya sa mu dace, na gode.
Shugaba Trump na Amurka ya kira Prime Minister Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, ya ba shi umarnin janye sojojin Isra'ila daga ƙasar Syria da kuma ƙasar Lebanon. Wato shugaba Trump na Amurka a wani hira da suka yi ta wayar tarho, wanda ofishin Prime Minister Isra'ila ya tabbatar da haka, cewa ya yi kira ga Prime Minister a janye sojojin Isra'ila da ke kudancin Lebanon, wanda wannan al'amarin bai ma Isra'ila daɗi ba a yanayin lokacin da Isra'ila ke ikirari Na mamaye wasu yankuna na ƙasar Lebanon da take cewa ƙungiyar Hezbollah tana amfani da yankunan wurin kai mata hari da wurin ƙaddamar da wasu hare-hare na wannan na'urar drone, wanda kuma a tsarin ƙasar Lebanon, ƙasar Isra'ila ta ce tana yin so ta yi wani security zone wanda za a samu shinge tsakanin ita Isra'ilan da ƙasar Lebanon. A ƙasar Syria, wanda hukumomin ƙasar Syria suna zargin har birnin Damascus sojojin Isra'ila ke zuwa, kuma yankuna da dama na ƙasar Syria Isra'ilan ta mamaye, kuma akwai kyakkyawan jituwa da dangantaka a yanzu tsakanin gwamnatin na Syria na Ahmed Al-Sharra da shugaba Trump na Amurka da ƙasashen Turai, wanda Turkiya ta jan kunnen ƙasar Isra'ila akan shinshinan ƙasar Turkiya a ƙasar Syria, wanda har ƙasar Isra'ila ta ce muddin Turkiya na da military base a Syria, to ita ba dole sai ta samu. To yanzu Trump ya ce su janye sojojinsu daga ƙasar Syria da ƙasar Lebanon. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Turkiya akan yanayin yadda ta zama kaman guardian ne na ƙasar Syria?
Wato jama'a, ƙasar Amerikan ta kai wani mummunan hari a wani babban asibiti na yara ƙanana masu ciwon kansa a babban birnin Habas a yau cikin daren nan kenan. Wannan asibitin an tabbatar da cewa yara ne wanda ba su wuce daga shekara 3 zuwa 15 abin da ya kasa ba, ga baki ɗayansu ne ƙasar Amerikan ta kai wani mummunan hari a wannan babban asibiti wanda yake Habas. Wato ƙasar Amerikan da yanzu ga baki ɗaya ta rikice, ɗaukan fansa take, neman ɗaukan fansa take ta ko ta ina, abin ya gagara. Duk wuraren da za ta kai hari, ko da ma za a ce harin nata zai faɗa, to bai wuce ta kashe mutum ɗaya zuwa mutum biyu ba, saboda irin ci gaba da Jamhuriyar Musulunci ta yi, kayan aikin ta masu da kansu ke sarrafa kansu. Wato su dai suna nan a laɓe ko kuma a ƙasa da kwamfutocinsu suna control ɗinsu. Ko da ta kai hari, duk da dai harin da za ta kai ta samu nasara, wani lokaci sai ta yi 10 ko 20 a guri ɗaya, sannan Jamhuriyar Musulunci ta kare a ciki ne za su yi mistake guda ɗaya ya sauka. To ganin wannan abin da ita kuma Jamhuriyar Musulunci, saboda irin makamanta, duk inda ta kai hari sai ta samu target ɗin guri, kuma sannan sai ta lalata, kuma sai an yi asarar dukiya da asarar rayuka. To wannan ya tilasta wa ƙasar America kai manya-manyan hare-hare asibitoci da kuma makarantu. To yanzu dai sun kai manya-manyan hare-hare, sun bar guraren da suke tunanin cewa za su fasa domin rage ƙarfin Jamhuriyar Musulunci, su kutsa su ƙwace, wato ko su shiga ƙasa ko kuma su ƙwace wannan tsibirin da yake Habas kenan. Abin ya gagara. To jin zafin wannan dukan da ake musu, sai suka fara kan mai uwa da wabi, inda Jamhuriyar Musulunci duk da za ta kai hari, ba ta hari kan mai uwa da wabi, sai dai ta kai hari gurin da ta tabbatar da cewa a nan harin, a nan ake kai mata hari, ko kuma a nan wasu kadarorin ƙasar America ko kuma wasu kayakin yaƙi yake a nan yake, sannan za su kai hari. To dai a yau da daddare sun kai hari a wannan babban asibitin, kuma cikin ikon Allah dai ba su samu dai yanda ake so a samu ba. An jakkata, amma da yawa daga ciki an tsiratar da wa'annan yara 'yan 13, 15 da 'yan 10, an samu an tsiratar da su. Wannan yana nuna cewa ƙasar America neman yadda za ta yi dai ta fusata Iran ne, ko kuma dai ta fusata ta yi abin da Jamhuriyar Musulunci za ta ji haushi, saboda ita kullum su suke jin haushi. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa, Jamhuriyar Musulunci yau bata tsaya ba, ita ma tana nan tana kai manya-manyan hare-hare, kuma insha Allah mu muke yin nasara. Yanzu dai wannan ya jawo cece kuce a duniya, kamar yadda su wancan harin da suka kai na makarantar yara ƙanana. To wannan ma ana nan ana ta magana me yasa ta kai wannan, kuma sun tabbatar da cewa asibitin ne, amma mi saboda inda suke zata din, inda suke ganin cewa za su samu nasara din, babu nasara. Dole dai sai dai a kai kan yara ko kuma kan mutanen gari. To wannan ne zai dan rage musu raɗaɗi. Amma idan kuma suka ce irin wannan game din za su fara, to Jamhuriyar Musulunci fa a wannan karan daidai take da su, za ta buga ita ma daidai yadda suka yi mata. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, Allah ya ɗaukaka musulunci.
Foreign Minister na ƙasan Oman, wanda ake kiran shi Sayyid bin Hamad Ibn Al-Busaidi, ya gargaɗi ƙasashen Larabawa, ya ce su canja kalan yadda suka su canja kalan tsaronsu. Ya ce kar su dogara akan America a long standing regional security. Ya ce kar su yarda su dogara akan America, su canja salon tsaronsu kamar yadda ya gargaɗe su. Ya ce ya kamata mu sani fa cewa abin da yake faruwa a yankunanmu, ya kamata mu gane inda matsalan yake. Ya ce shekara 45, ya ce shekara 45 muna da tunani, muna da narrating, muna da narration cewa ƙasan Iran ita ne matsalanmu. Shekara 45 ƙasan Iran ita ne matsalanmu.
Ya ce haka ƙasashen Larabawa suke da shi. Matsalan Middle East shine ƙasan Iran, kamar yadda America suka sa musu cewa. Ya ce amma yanzu mun gane gaskiya, mun fahimci gaskiya. Ya ce kowa ya kamata ya fahimci gaskiya cewa matsalan Gabas ta Tsakiya shine Isra'ila, because Isra'ila ne take kawo tashin hankali da fitina a wannan yankin. Ya ce kowa ya san abin da yake faruwa, kuma ya kamata mu canja yadda muka ɗauki cewa Amerika ita take ba mu tsaro, regional security da kuma long time security. Ya ce ya kamata mu canja tsari, mu yi kanmu, mu yi assessing, mu ƙara tunani, mu ƙara assessing, mu gane cewa fa Iran ba ita ne matsalar mu ba. To idan kuka iya tunawa, kwanaki na muku bayani, na yi wani analysis akan cewa Amerika ta kawo wani tunani wa ƙasashen Larabawa, ta yi amfani da wayansu matsalolin da yake faruwa, sai ta nuna wa ƙasashen Larabawa cewa matsalan yankin Iran ne. Sai ƙasashen Larabawa for long period of time suka ɗauka cewa matsalan yankinsu a Gabas da Tsakiyar Iran ne, saboda na farko Iran ba yarensu ɗaya ba, na biyu kuma aƙidansu daban. Sai Amerika ta yi amfani da wannan situation ɗin wurin kawo raba kawunansu da ɗaukan cewa Iran ita ne matsala a Gabas da Tsakiya, saboda tana da matsala da Iran, Isra'ila tana da matsala da Iran, Amerika tana da matsala Iran. Sai ta canja narration ɗin, ta ɗauka cewa duk ƙasashen Larabawa su tsani ƙasan Iran saboda Iran ne matsala. Amerika ta kawo wannan idea ɗin for a very long period of time, shekara 45 da ya wuce, in ji foreign minister na Said bin Hamad Al-Busaidi, foreign minister na ƙasar Oman. Shi ya faɗi wannan maganar cewa 45 years an dasa musu gaban cewa matsalansu Iran ne, Iran ne. Na muku bayani kuma kwanaki na ce na fahimci cewa Amerika ta kawo wannan idea, ta dasa a zukatan ƙasashen Larabawa, musamman sarakunan su, cewa matsalansu fa Iran ne, Iran, Iran ne. Amma a hankali Allah yana bayyana gaskiya. Kowa yanzu a hankali sun fara gane cewa matsalansu Isra'ila ne da Amerika, ba Iran ba ne matsalansu. Musamman faɗan da ya faru tun daga February zuwa yanzu, kowa ya san cewa Iran ba ita ne matsala ba, Amerika ne ita ne matsala. Ta yaya Isra'ila da Amerika ta samu matsala a Gabas ta Tsakiya? Na farko shine duk wani dukiyan, 50% na dukiyan ƙasar Amerika tana samun shi ne a Gulf Cooperation Council. A nan take samu, su suke biyan ta security fee, kuɗin security na gadi nasu da ke kowane ƙasashen su. Akwai sansanin soja, akwai sansanin soja, akwai navy base, akwai sansanin air base. To nan sansanin sojan, navy base da air base, Amerika ne take tare da sojojinta da makamanta a nan take. Akwai shi a Saudi Arabia guda biyu, akwai shi a Qatar guda ɗaya in ba na manta ba, akwai shi a Bahrain, akwai shi a Kuwait, akwai shi a Jordan, akwai shi a Oman da sauran ƙasashen Larabawa. Kuma kowane sansanin sojan, kowane ƙasa tana biyan Amerika, ita take biyan, ita take ɗaukan ɗawainiyan mai nasu, ita take ɗaukar ɗawainiyan biyan su salary da komai. Sannan kuma akwai wani kuɗin da suke haɗawa gaba ɗaya ƙasashen Larabawa suna ba Amerika kowane shekara, musamman ƙasan Qatar. Kowane shekara zai wahala ba ta siya presidential jet wa ƙasan Amerika ba. Wannan shekara ma ta siya the most expensive presidential jet wa ƙasan Amerika. So Amerika ba ƙaramin kuɗi suke samu a ƙasashen Larabawa ba, musamman wurin biyan sojojinsu da kuma samun kuɗi sosai a ƙasashen Larabawa. Su ba sa so su daina samun wannan kuɗin, shi yasa suke ƙoƙarin creating ɗin faɗa da gaba tsakanin ƙasashen Larabawa da Iran, saboda kar a gane me yake faruwa, kar su fahimci me yake faruwa. Kun ji abin da Donald Trump ya faɗi kwanan nan, ya ce dole ƙasashen Larabawa su biya mu kuɗin tsaron da muka ba su, dole su haɗa su biya mu kuɗin tsaron da suka ba mu. Kuma jiya sojojin Amerika na CENTCOM, Central Command, sun je sun samu Minister of Defense na ƙasar Saudi Arabia, inda suka zauna suka yi magana akan tsaro na yankin. Duk ba wani abu ne ba, sun je roƙon kuɗi ne, roƙon kuɗi ne suka je. Su Amerika manufarsu shine ya za su kare Isra'ila, ba ƙasashen Larabawa ba. Amma kuma suna nuna wa ƙasashen Larabawa cewa mu fa a yankin nan muna kare ku saboda ƙasan Iran ne. In mun bar ku, Iran za ta gama da ku, kuma Iran za ta kawo kowane ƙasanku, za ta kawo gwamnatin Shi'a, kowane ƙasa za ta kawo gwamnatin Shi'a. Sai su ba su misali ga abin da ya faru a Syria, Assad, ai suna under their authority ne, su suka kawo Assad. To abin da yake faruwa kenan, su suke kawo musu wannan idea din America. Saboda me? Saboda su ci gaba da extorting ɗin kuɗi a wurarensu. Amma the truth of the matter shine ƙasar Oman ta gane cewa Iran can never be problems. Kowane ƙasa yana da matsala. Iran tana da matsalanta, Saudi Arabia tana da matsalanta, Qatar tana da matsalanta da sauran ƙasashe. Kowa yana da matsala. To amma waye ne matsalar shi yafi yawa? Shine America da Isra'ila. Su suke haddasa wannan faɗan a Gabas Tsakiya. The moment ƙasar America ta ɗibe sansanin sojanta gaba ɗaya a yankin Middle East, zaman lafiya ya samu. Isra'ila ba ta ƙara cewa za ta ƙara farfajiya ba, za ta yi expanding ba, ta yadda ta yi expanding ba. Saboda me? Za ta ji tsoron ƙasan Iran da sauran ƙasashe. Misali Turkey, Iran za ta ji tsoron su, ba ta yi ba. So matsalan Gabas Tsakiya ba Iran ba ne, kamar yadda Amerika ta sa a zukatan ƙasashen Larabawa shekara 40 da ya wuce. Ta sa musu a zukatan cewa matsalan su fa Iran ne, saboda Iran tana so ta yi expanding ta mallaki gaba ɗaya Middle East. Ƙarya ne. Wanda take so ta mallaki Middle East gaba ɗaya shine ƙasar Isra'ila, saboda Isra'ila sun riga da sun faɗi. Foreign Prime Minister su ya faɗi, ya ce suna da idea Greater Isra'ila, farfajiyar ƙasashen Larabawa, kuma sun ce za su mallaki Syria, za su mallaki part of Turkey, za su mallaki Egypt, za su mallaki Oman, za su mallaki Saudi Arabia da su Qatar. Duka sun ce za su mallaki wannan yankin. So kowa yanzu ya riga da ya gane, tunda dai foreign minister Said bin Hamad ya fito ya yi bayani, ya gargaɗi ƙasashen Laraba. So it is the right time ƙasashen Laraba su gane cewa fa matsalan su Isra'ila da Amerika ne, amma ba Iran ba ne. Kawai Amerika ne ta kawo wannan idea saboda ta raba tsakaninsu, saboda ta ci gaba da karɓan kuɗaɗen da take karɓa a wurarensu. Shine kawai, ba wani abu ba. Allah samu dace.
Gwamnatin ƙasar Isra'ila ta hana ƙasar Amurka ajiye jiragenta na yaƙi a ƙasarta, kuma a filin tashi da saukar jiragen sama na Ben Gurion International Airport da ke birnin Tel Aviv. Wato ministan harkokin sufuri na ƙasar Isra'ila, wato Miri Regev, ya ba da sanarwar a birnin Tel Aviv cewa ƙasar Isra'ila ta dakatar ko hana jiragen yaƙin Amurka sauka a babban filin jirgin saboda dalilai na tsaro, wanda wannan al'amarin ya ba ma duniya mamaki sosai a daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin ƙasar Iran da Amurka, wanda Isra'ila tana ikirarin cewa ƙasar Amurka ƙawarta ce, kuma duk wasu harkoki tare suke da sauransu. Amma masana harkokin tsaro suna maganan Isra'ila na gudun hare-hare ne na Iran, kada ya zamanto ana amfani da ƙasarta ko sansanonin sojinta wurin kai ma Iran hari, kamar yadda sauran ƙasashen United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar, Oman da ƙasar Bahrain suke fama da shi na hare-haren Iran. Wanda wannan da gaske ne, don Iran ta ce duk ƙasar da aka yi amfani da yankinta aka kai mata hari za ta rama. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Isra'ila, duk da Prime Minister Benjamin Netanyahu yana kurarin komai na Isra'ila tare yake da Amurka, amma wannan abun bai ba ku mamaki ba kuwa a ce Isra'ila ta hana Amurka sauke jiragen yakinta a filin tashi da sauka na Ben Gurion International Airport? Mu haɗa comment section.
Wato jama'a, aiki fa sai da kayan aiki. Kasar Amerikan a yau ɗin nan ta ƙara faɗaɗa har-haranta, ta bar kudancin Iran ta shiga har manya-manyan biranen ta irin su Isfahan da dai sauran birane da kai manya-manyan hare-haren da ta saba yi. Amma cikin ikon Allah, a cikin wa'annan biranen babu hari ɗaya na ƙasar Amerikan wanda ya shiga, kuma babu wani jirgi da ya samu kutsawa sararin samaniya a wa'annan manya-manyan biranen ba tare Jamhuriyar Musulunci ta maida shi ba, ko kuma in ce ta buge shi. Wannan da kuke gani fa makamai ne wanda American take cillowa akan su shiga manya-manyan biranen nan. Amma dan Allah ku ga abubuwan kariya na Jamhuriyar Musulunci yanda yake bin sa, yanda kuka san knockout yake bin sa ɗaya bayan ɗaya, kuma a cikin kwanciyar hankali yake kakkaɓe shi. Babu wani hari da zai keto sararin samaniya, kamar yadda idan ita ta kai musu harin ba za su samu damar kakkaɓe harin ba, sai ma wani lokaci missile ɗinsa ya shigo har cikin gari.
Kana kallon shi gashi a saman gini, sannan in suka yi sa'a ne sai su same shi su baza shi. A'a, ita ba haka bane, kuma ba su yi sa'a bai dira. Ita tun kafin ma ya shigo farfajiyar birnin gabaki ɗaya. Idan na ce farfajiyar birni, ina nufin tun kafin ya ƙaraso ya shigo birnin, yankin sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci, tun daga wannan gun Jamhuriyar Musulunci take kakkaɓar da shi. Hakan ya biyo baya ne yadda Jamhuriyar Musulunci take da manya-manyan tsaunuka, take da manya-manyan dutsuna, wanda kuma dukkan wannan manya-manyan dutsunan abubuwan kariya ne a zagaye da wannan garuruwan gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya wannan garuruwan. To shi yasa harin yana tasowa, tun kafin ma ya doso sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci, take nan take air defense ɗinta, abubuwan kariyanta wanda ta ƙirƙira, ba wanda suka nazarce shi ba ko kuma suka yi tunanin cewa ai sun san yanayin gurin shi ko sun san yanayin ƙarfin shi, kamar wanda Rasha ta ƙirƙira ko kuma wanda China ta bata, ba irinsa ba. Natan da har yanzu babu wanda ya san ƙarfinsa, ya san yanayin makaman da yake tarewa da yanayin gurinsa. Kawai sai ba a maganin fitowarsa. Wai ka ga makami ya fito ya je ya tare shi kamar yadda nasu yake fitowa, kawai sai dai aga kawai makamin yana fashewa, yana fashewa, kuma ba tare da kun ga abubuwan da yake fita daga jikin air defense ɗinsu ba. Saboda zunzurutun gudun makaminsu, saboda zunzurutun seti da yake da shi, fita ke yi da ƙarfi, kai baka isa ka ce gashi nan ka hango shi ya je ya tara, sai dai kawai kaga makamin su din yana suna haɗuwa yana fashewa. To yau ɗin nan irin shirin da suka yi wa ƙasar a suka yi wa Jamhuriyar Musulunci, dukkan wani birane sun so su kai irin manya-manyan harin da suka kai a asibiti a wannan babban birnin na kawo muku bidiyo, sun kai asibiti a ƙananan yara. To sun so su yi irin wannan ta'asar, su yi irin wannan ta'asar, kuma Allah ya kare. Suna da ƙarfin makamai, kuma suna da ƙarfin air defense, suna da ƙarfin abubuwan kariya wanda alatila sai dai su je bakin boda bodan inda suka saba kaiwa, nan ma kuma Allah da ana tara wasu, wasu suna shiga. Saboda ku ci gaba da addu'a. Gashi dai kuna kallo, ku ga yanda ake balle abu kaman wani knockout, kaman wata walƙiya, kawai sai dai ku ga makami ya zo kuma an neme shi an rasa. Ubangiji Allah ya tsare mana wannan ƙasar, Allah ya tsaya mata, Allah ya shiga lamarinta, kuma Allah ya dafa mata, Allah ya turo miliyoyin mala'iku su dafawa annan jikokin Salmanin Fari.
Ya kamata ƙasar Amerika ta ƙara komawa makaranta, ko kuma ce ta ƙara komawa filin nazari da kuma nazartar makaman Iran. A 'yan kwanakin baya ƙasar Amerika ta nazarci makaman Iran da ta yi amfani da su, sai ta ƙirƙiro musu air defense, wato makaman masu kariya irin na daidai wannan makaman da Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da shi. Shi yasa suka je suka tsokano ta faɗa. To gashi yanzu ta sun tsokano ta faɗa. Yau kan kwata-kwata ma duk wani missile ɗinsu da abubuwan kariyansu ko guda ɗaya bai kare makamanta ba, bai kare ba. Wanda da suka je suka nazarci makaman Iran, suka je suka yi air defense da abubuwan kariya wanda daidai zai kare wannan missile ɗin da suka nazarta. To gashi nan sun je sun yi shi a banza. Jordan yau kan ci komai ma tsayawa yi, makamin zai fito yi nan, gashi sun harba abubuwan kariyar nasu fa, amma suna ji suna gani ko kusa da missile ɗin Iran ba zai zo ba, a kusa da kusa zai zo ya faɗa. Haka aka yi a Jordan, haka aka yi a Bahrain. Yau gaba ɗaya suna kukan cewa babu wani abin kariya ɗaya na ƙasar America wanda ya kare missile ɗin Iran, kuma ta yi nasara, ya shiga inda ake so a shiga. A inda suka ce sun nazarci makamanta duka, suka je suka kawo su, suka maka su a sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya da zummar mi za su tsokano ta domin su yi nasara a kanta. To gashi yau ta musu lugudan wuta, ba irin na jiya ba, ba irin na shekaran jiya ba. Babu wani missile guda ɗaya da ya tare makaman, babu shi. Sai ka ga missile ɗin ya zo da ƙarfi da gudunsa, sai ka ga missile ɗan ƙanƙani ya zo ya wuce ta kusa da shi, yanda kika san ma har ɗaga mai hannu yake. Sai ka zo sai na zo, shikenan mu haɗa a can, shikenan mu haɗa, ya gan shi dim, shi kuma kawai yayi sama kuma ya je ya dawo ya ƙara faɗawa. To wannan abin da ya faru kaɗai ya isa American ta ƙara dawowa teburin sulhu, duk da dai Jamhuriyar Musulunci ta ce ba magana sulhu, sai dai a yi ta yi. Ya ƙara sa su nazari. Shi yasa ƙasar mamaya ta ce ba ta yadda da jiragen ƙasar American su zo su sauka a Jamhuriyar Musulunci ba, su yadda ba, kuma ba su yadda da ƙasar American ta zo ta ƙara jibge mata wani abu ba. Duk da dai mun san bakin su ɗaya, a wannan karan ita ma tana neman gudunmawa, ko kuma ce ba ta buƙatar a yi mata lugulugu. Sun je sun zuga bayan Allah. Eh, sun je sun zuga bayan Allah, suna ganin cewa suna su ne, sun zuga su a matsayin mu na musulmai, sun je sun tara musu makamai, sun kawo musu hau, gashi na hau din yana ta faɗa musu. Su kuma wanda ya kamata hau din ya faɗa musu suna janyewa, suna cewa su ba su zo a kashe su a banza ba. Na rantse da girman Allah ku, idan kana tsaya kana duba wasu tunanin wasu musulman ko, sai ka rasa ina hankalin ina tunanin. Tunanin yayi nan, addinin yayi nan, fikirar da musuluncin da ayoyin sun yi nan, su kuma sun yi nan. Dole Allah dinga jarabta ku. Wai a ce wai arna ne suke muku wayo, arne ba Yahudi.
Wanda bai san komai ban da fasikanci da fajirci, a ce shine zai zo ya jawo maka hau, kana ji kana gani ana ragargaza gidanka kuma ka kasa kare kanka. Allah ya samu dace.